Sai ka yi makanka hisabi. Alal misali, kana karantar da ilimi, shin ilimin da kake karantarwa meye babban manufarka a zuciyarka? Babban manufarka a zuciyarka shine ka samu dukiya. Saboda haka tunda babban manufarka ita ce samun duniya, to mutum yayi nisa daga gaskiya. Wanda shine abin da Allah ke magana. Wa idza kunta qari'an fa kazalik. Mai karatun alqur'ani wanda ke ƙoƙarin yayi hadda, ina so in haddace alqur'ani, me asali a zuciyarka? Saboda ka samu duniya da haddar ko yardan Allah. Abin da ke zuciyarka shi ke hukunta matsayinka a wajen Allah subhanahu wataala. Wa idza kunta amila, ma'aikaci fa, me a zuciyarka? Dan kasuwa fa, me a zuciyarka? Kamar misali, kana sai da kaya. Idan kana sai da kaya, me babban manufarka a zuciya? Kai dai buƙatar ka wannan kaya a saida. A'ala, babban buƙata ta ita ce dacewa da umarnin Allah subhanahu wataala. Saboda haka idan abin nan ba za a samu yardan Allah ta hanyar rabuwa da shi ba, ban damu da in yi asara ba. To ka fi son yardan Allah kenan akan son ranka. Hatta attajiri, wato ɗan kasuwa mai saye da sayarwa da leburori, babban abin da ake so shine zuciyarka ka sanya himmarka ita ce dacewa da yardan Allah a rayuwarka gaba ɗaya. A kasuwancinka ka sanya dacewa da yardan Allah shine babban manufa, ba a ci riba ba. Rashin yin haka shine sa al-Imam Qurtubi ya ce akasarin mutane a wannan zamani ya zamanto sun yi nisa daga gaskiya. Saboda zaka samu ɗan kasuwa tun da farkon abin da ke zuciyarsa ba wai dacewa da yardan Allah ba ne, la, ni dai ina so in yi kuɗi a wannan kasuwanci. Saboda haka farko ma shagon da ya saya kafin ma fara sa kaya sai an tone an binne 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 me za a yi? Kaga ya nuna ba wai dacewa da yardan Allah ne farko a zuciyarsa ba. Babban manufarsa ya za a yi yayi kuɗi ta wannan sana'a. Saboda haka zai iya tafiya ga boka ga kowa akan dai ya cimma bukatarsa. Wanda shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yastahibbuna hayatad dunya 'ala al-akhirah. Mutum ya fifita son rayuwar duniya akan rayuwa ta lahira. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda ya hada waɗannan sifofi gaba ɗaya, ya hada mutane gaba ɗayan su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ja'ala al-humuma hamman wahidan hamma akhiratihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tattaro damuwar gaba ɗaya ya mai da ita damuwar lahira. Kana da ilimi, tunaninka shine ya za a yi in tsira da wannan ilimi a lahira. Kana da karatun alkur'ani, haddan alkur'ani, ya za a yi in tsira a kiyama da wannan hadda na alkur'ani? Tunda annabi ya ce alkur'ani hujjatul laka wa alayka. Kai ma'aikaci ne, tunaninka shine ya za a yi in tsira a lahira akan wannan aiki da nake. Wancan lebura ne, ya za a yi in tsira a lahira akan wannan leburancin da nake yi? Wato duk damuwar, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, a mai da ita damuwar lahira ba ta duniya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi haka, kafahu Allah, Allah zai isar masa. Allah zai isar masa. Yani hamma duniya, duk wata damuwa ta duniya Allah zai isar maka bukatarka. Ai kada kasuwanci dan me? Dan ka samu rufin asiri. Allah zai rufa ma asiri din, tunda ka sa damuwarka ita ce lahira ba duniya ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tasha'abat bihi al-humum, amma wanda damuwa ko ta karkasu ta warwatsu bukatu da yawa, saboda haka shi idan yana leburanci yana yi ne dan yayi kuɗi ba dan ya tsira a kiyama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'ani fi ahwalid dunya lam yubali Allah fi ayyi awdiyatiha halaka. Allah bai damuwa da shi wannan mutumi a inda ya halaka, Allah bai damu da shi ba saboda imaninsa ba shi da tasiri. Hadisin yana sahih sunan Ibn Majah, hadisin 257. Akwai riwaya ta Anas bin Malik tana kama da hadisin Abdullah bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat al-akhiratu hammahu, wanda lahira ta zama damuwarsa, lahira ita ce himmarka, Ja'allahu ginahu fi qalbi, sai Allah ya sa wadata a zuciya. Saboda ba damuwarka ita ce lahira, saboda haka Allah zai wadata zuciyarka yanda ba za ka halaka din ba. Wa jama'a lahu shamlahu, Allah zai tattaro mai bukatunsa, ya'ani damuwarsa, abin da duk yake tsoronsa Allah zai kare shi.
Wa atathu dunya wa hiya ragima, kuma duniyar za ta zo tana bin shi yana ma gudu. Kamar da lahira ita ce damuwarka, to Allah sai ya sa duniya tana binka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ta rinka binka ba ka ma son ta. In ka sanya lahira ita ce gabanka, to Allah sai ya sa duniyar ta neme ka. Ya'ani a tatku duniya wa hiya ragima, ba ko ba ta so, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko duniyar ba ta so, wato sai ta bi ka. Kaga kenan da za a ce attajiri ya zama damuwarsa ita ce ya zai tsira a kasuwancinsa a lahira, to sai ya ci riba ko da kuwa bai son ya ci riba din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat ad-dunya hammahu, amma wanda duniya ta zama ita ce damuwarsa, ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi, sai Allah ya sanya talaucin a tsakanin idanunsa. Zai samu arzikin amma ba shi da amfani, saboda wadatar ba ta zuciyarsa. Farraka alaihi shamlahu wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Kuma duk ƙoƙarin mutum, duk shirkarsa, duk tsafi, duk bin bokaye da ake, ba zai sa ka samu wani abu ba, in ji Annabi, sai wanda Allah ya kaddara dama can za ka samu. Saboda ka aikin banza ne mutum ya yarda da al'amarin Allah shi ya fi masa, amma ka ce za ka yi wani shirka da Allah don ka samu duniya, ba za ka samu sai abin da Allah ya kaddara, sannan kuma ka yi asaran addini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 950. Ibn Qayyim al-Jawziyya a Kitabul Fawaid ya ce idza asbaha al-abdu wa amsa wa laysa hammuhu illa Allah wahdahu. Da safe ka tashi, me a zuciyarka? Ya zan tsira a lahira. Yamma kayi, me a zuciyarka? Ya zan tsira a lahira. Sai malamin ya ce tahammala Allah subhanahu hawaijahu kullaha, sai Allah ya lamunci duk bukatun wannan mutum. Allah ya lamunta. Da safe ka tashi, ya za a yi ka tsira a lahira shine tunaninka? To da cefanen ranar, da jinyar iyalanka, da duk wata buƙatar ka Allah ya ɗauke, sai dai kaga abin yana gudana, kai ta mamaki ta aka yi faru. Tun da lahirar ce damuwarka, shi ko Allah ya lamunci zai ɗauke damuwarka. Shi yasa ko a shekaran jiya wani yake min tambaya, wai shi ya lura fa duran da yayi sadaka sai ya samu alheri. To ai wannan tuntuni Allah ya riga ya faɗa. Duk wanda zai bayar, to in dai tunaninsa neman yardan Allah, to Allah bai bar sa talauci. Rana ba za ta faɗi ba sai Allah ya gwada masa ya fi shi. Saboda haka Allah zai maida masa ninkin ba ninki. Yace wa in asbaha wa amsa wa dunya hammahu. Ibn Qayyim ya ce idan mutum ya tashi da safe damuwarsa duniya, da yamma damuwarsa duniya, hammalahu Allahu umumaha, sai Allah ya taro damuwar duniyar gaba ɗaya ya dora mai. Saboda haka zai sa ka ga mutum ya yi shekara da shekaru yana leburanci, ya gama ko fassara fatiha bai iya ba, sannan abin da zai ciyar da iyalin nasa ma bai samu ba. Damuwar ta yi man yawa, ga basussuka, dama kafin a biya albashi ‘yan kasuwa sun riga sun karɓe kuɗin, ya riga ya ciwo bashin wannan, ya ciwo bashin wannan, an gama ya ka tashi da safe duniya, da yamma duniya, babu lahira a lissafinka, babu lahira, sai Allah ya tara damuwar duniya sai ya jibga ma. Allah ka tsare mu. Wanda wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani a suratul Isra'i, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Kaga wannan ayar ma ta fassara bayanin gaba ɗaya. Wanda ya zama duniya ita ce bukatarsa, wanda ke son rayuwa ta gaggawa, rayuwar duniya, Ita ce a zuciyarka safe da yamma tunaninka ya za a yi kai kuɗi, ajjalna lahu, za mu gaggauta bashi, za mu gaggauta mu bashi ma na sha'u, ba abin da yake so ba, sai abin da muka ga dama. In duniyar kake so, Allah zai gaggauta ya baka bayan da ka so ba, sai abin da ya ga dama. Nan ma kuma liman nuridu, ga wanda muka ga dama, in ji Allah. Dan ba lalle ba ne mai neman duniyar ma ya same ta, ba lalle ba ne. Duniyar kace kake so baka son lahira, to ba lalle ba ne ma ka same ta. Amma da ka samu da ka rasa, a dai lahira baka da rabo. Shi yasa Allah ya ce kuma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Da wanda ya samu duniyar da wanda ya rasa duniyar, tunda duniyar ce buƙatar su, to makomarsu ta jahannama ne. Allah ka tsare mu. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min, wanda ko yake nufin ya samu dacewa da makoma mai kyau a kiyama, ya kuma yi aiki wanda ake samun dacewa, yana sharadin imani, fa huwa fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waɗannan ƙoƙarin da duk suka yi, aikin da suka yi a duniya, aiki ne wanda za a yi musu godiya a kai. Wannan ya shafi rayuwa ta musulmai, ya shafi rayuwa ta kafirai. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullah bin Umar yayi masahabbai ishara kada su sanya duniya ita ce damuwarsu. Yanzu misali, abin da muka faɗa ɗin nan wanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya summarizing ɗinsa a littafinsa Kitabul Fawaid shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alladhina yastahibuna al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah, waɗanda suka fi son rayuwar duniya akan lahira, waɗannan sun yi nisa da gaskiya, wato sun yi nisa a ɓata. Waɗanda suka fi son rayuwar duniya akan ta lahira sun yi nisa a ɓata. To a nan kaga ya za a yi ka raba kanka da son rayuwar duniya akan ta lahira? Ka yi ƙoƙarin gabatar da son lahira akan ta duniya don ka fita daga wannan magana. Don haka da safe tunaninka dacewa da rahamar Allah, dacewa da yardan Allah. Sana'arka ka tabbata abin da ke zuciyarka ita ce ka dace da bin umarnin Allah. Karka yadda ya zama manufarka ita ce ka samu biyan buƙata kawai. Wanda zuciyarsa ta zama bukatarsa ita ce samu biyan buƙata, to wannan wato ya fifita rayuwar duniya kenan akan ta lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam don haka yasa idan aka zo majalisi, in ji Abdullah bin Umar, yana cewa kallama kana Rasulullah ya kuma min majlisin, yana da wahala manzon Allah ya yi majalisi a samu zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam a tashi ba tare da yayi waɗannan addu'o'i ba. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. النبي صلى الله عليه وسلم سيأتي ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. يا الله, da ni da sahabbaina kada ka sa duniya ta zama ita ce babban damuwarmu. Saboda duk mutumin da duniya ita ce babban damuwarsa a zuciyarsa, to fa yana nesa cikin bata. Abinda ayar Alkur'ani ta tabbatar kenan, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a akai akai, kuma yana ishara ce ga sahabbai su gane cewar ita duniya idan mutum ya sa ta a gaba to halaka ce. Abinda ake so a zuciyarka a samu son lahira fiye da son duniya. Kafirai ne siffarsu ita ce son duniya fiye da lahira.